Ba mu taɓa samun lalaci da naƙasu a wakilcin da muka tura a bagire na zuwa jam'iyya, a bagire na zuwa wakilcin jiha a wakilce mu ba, wanda shike duk faɗin jihar nan babu wa'anda ba su cancanci wakili ba, ba su samu wakili ba kamar mu al'ummar Tsafe ta Gabas. Abubuwa suna faruwa da dama a yankunan mu na Tsafe ta Gabas. Wallahi tallahi bai taɓa zuwa ko ya naɗa kwamiti ko ya kira wani ya jajanta mishi ba. Ba a taɓa mutuwa ya je gaisuwa ba. Ba a taɓa rashin lafiya ya je ya kira wanda suke wakilan marasa lafiyar nan bai tallafa musu. Kai asali ma idan ana magana ta irin makarantar a ba da gudunmuwa, wanda shike mu mutanenmu al'ummar Zamfara mutane ne wanda shike muna da dukanmu yawanci kaso 95 musulmai ne. In aka zo harka ta addini, babu wani masallaci wanda wannan bawan Allah ya taɓa sayan amplifier wadda ake kiran sallah ko microphone, ko kuma ya sai sola ya je ya ba da gudunmuwa ko fallen kwano ɗaya a mazaɓu guda shida da muke da su. Sannan babu wata asibiti wadda wannan bawan Allah da nake magana a kan shi ya taɓa kai gudunmuwa cewa wannan ga gudunmuwar da ya ɗauki nauyin wa'anda za a yi ma tiyata, ko za a yi masu gyaran ido, ko za a masu tiyatan ƙaba, ko wata mace za ta haihu, ko kuma a'a 'ya'yan wasu wa'anda ba su da hali suna ana so a sa su makaranta a taimake su, bai taɓa yi ba. A wannan na baka assignment cewa, ko in ce na ba wa mutanen da suke kallon mu suke sauraron mu assignment cewa daga shekara 3 zuwa yanzu da muke wata kusan 5 zuwa wata 7 da aka wata 6 da aka zaɓi wannan bawa Allah, idan ya taɓa yin wani abu na alkhairi wanda yake abu ne wanda ake yi wanda za a taimaki al'ummar yanki, ko gyaran borehole, ko gyaran sola, ko a kai magani asibiti, ko a je a ɗaya wani kwano na wani masallaci, ko a je a taimaka a kai wani a kai in za a yi gyaran makabartu a ba da maganin feshi, ko kuma a taimaki wasu marasa lafiya, ko a taimaki 'ya'yan wa'anda ibtila'i ya faɗa ma ko da da abincin ci ne. Wallahi ina gaya maka, idan ya taɓa yin aikin da ya kai ₦500,000 a wannan yanki guda shida, ina ƙara gaya maka, ₦500,000 a wannan constituency project da ake cewa wanda yake wakiltar ka zai tashi a wata yana da abun da za a bashi kusan miliyan 5 na ya zo ya dibe ka, ya share ma hawayenka akan lalura ka in ta zo ma, na ƙaramin aikin da zai maka. Idan ya taɓa yin wani abu tun daga cikin Tsafe Ward har 'Yan Kuzo B Ward, 'Yan Kuzo A Ward, Cediya Ward, Ɗauki Ward, 'Yan Ware Ward, ward guda shida da muke da su, idan ya taɓa yin aikin ₦500,000, na ba da wannan assignment ɗin, ƙarshen wannan watan zan dawo. Yau wata yana kaman 21 ga wata, 11 ga wata ko? To na ba da assignment zuwa 30 har zuwa wannan watan ya ƙare, kusan kwana 20 mai zuwa ko 31, in mai 31 ne wannan watan. Wallahi tallahi a da baya na ga wasu kaman wasa suke, sun sa naira miliyan 2. Wallahi billahi azim na yi rantsuwa da Allah da ya Annabi Musa ya tsarkake zuciyar shi daga bautar gunki, wallahi zan ba da naira miliyan 5. Billahi azim kawo yanzu Honorable Mustapha Sa'idu daga sanda ya fito takara, abin da ya yi a kiyasi wanda ba kamfen, ka san ba fara kamfen ba, abin da ya yi daga sanda ya fito takara zuwa yanzu, wallahi tallahi ya kashe ma al'umma kuɗi sun fi naira miliyan 20 na taimakon su da ya yi. Ni ba zan yi ƙarya ba, amma duk wanda yake bibiyan shi da yaran da suke yin harkan su na social media da waye zai gani, kuma mutane za su tabbatar. Sannan yau ɗin nan magana da nake maka, da ya kaddamar da campaign committee nashi na yaƙin neman zaɓe, akwai wadda muke da shi guda shida. Kowane ciyaman na party na NDC na ward ya ba shi sabon babur, ya ba shi sabon babur. Sannan akwai wanda suka zo suka yi waƙa, yara ne suka zo suka yi displayin waƙa wanda ba a kai ga yin zama da su ba da waye, ba a ba su dama ba, ya ce a ɗauki naira miliyan 1 a ba su. Sannan akwai yariya ana ce mata Sayya Dama, wadda na ga ta zo wata baiwa Allah har ana magana, ya ce to wannan yariya har ta mishi waƙa, ita ma ta yi kira akan mutane da yadda jajircewa shi da sauransu, akan mutane su ba da goyon baya. Ya yi alkawarin idan za ta yi aure zai mata kayan ɗaki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Lawali Hajarat, wanda aka fi sani da Alhajarat, kuma ni mutumin Hayan Alhaji ne, Tsafe Local Government, Zamfara State.
A wannan shine karon farko da ka zo nan gidan TV namu na Mai Biredi TV.
Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a wannan rana.
So a zahirin gaskiya, wannan gidan TV na daɗe ina bibiyar shi a shafukan sada zumunta, wanda shike duk jihar mu ma Zamfara babu kamar irin wannan dai, wanda za ka zo ka yi magana cikin natsuwa da sauransu da kuma cikin kwanciyar hankali, saƙo kuma ya kai inda kake so ka isar da shi. So dalilin da yasa na zo in yi hira da ɗaya daga cikin jami'o'in gidan wannan TV mai albarka, Mai Biredi TV, shine ina da ɗan takara wanda shike sunan shi Honorable Mustapha Sa'idu Cigarin 'Yan Wari, wanda Honorable Mustapha Sa'idu Cigari 'Yan Wari yaro ne matashi kuma ɗan gwagwarmaya, wanda ya daɗe yana harka ta siyasa, amma bai taɓa fitowa ya nuna sha'awar tsayawa wata takara ba, wanda sai da muka zo wannan gargara, mu mutanen yankin Tsafe ta Gabas muka ga ya kamata cewa mu yi kira ga wannan bawan Allah da ya zo ya tsaya takara ta ɗan majalisar jiha. Kuma alhamdulillahi, cikin ikon Allah, wannan yaro ya yadda da bukatun da muke da shi, duk da sai da muka yi da kyar da shi muka dinga roƙon shi, amma ya yadda ya amince da zai yi takara, wanda shike yanzu ya samu takara ta ɗan majalisar jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC, jam'iyya mai alamar yatsu. Wannan yaron matashi, insha Allahu, shine mu al'ummar mazaɓu guda shida muka haɗu da mu da matasanmu da iyayenmu da dattawanmu da yayyunmu, muka ga cewa ba mu taɓa samun lalaci da naƙasu a wakilcin da muka tura a bagire na zuwa jam'iyya, a bagire na zuwa wakilcin jiha a wakilce mu ba, wanda shike duk faɗin jihar nan babu wa'anda ba su cancanci wakili ba, ba su samu wakili ba kamar mu al'ummar Tsafe ta Gabas. Wanda a wannan maganar da nake maka, idan ka kira wani wanda yake 'Yan Kuzo A ward ka tambaye shi cewa kana da ɗan majalisar jiha mai wakilta ka, zai ce maka a'a, bai san shi ba. Idan ka kira wanda yake Tsafe ward ka tambaye shi kana ɗan majalisar jiha wanda yake wakilta ka, zai gaya maka bai san shi ba. Idan ka kira wanda yake 'Yan Ware ward ka tambaye shi, zai gaya ma haka. In ka kira wanda yake 'Yan Kuzobi, zai gaya ma haka. Ba maganar mutanen ce ɗaya ake ba da mutanen in kwanta.
A za a yi mamaki, musamman ɗan majalisa wanda al'umma sun ka hito sun ka zaɓa. Ku kun ka zaɓe shi da kanku, kuma shi ya kare ɗan majalisa mai ci a wancan lokacin. Kuma ka ce al'umma yankin ba san shi ba. Ta yaya za a ce ba san shi ba?
A zahirin gaskiya, mu muka fito muka zaɓe shi. Mu especially ni ina ɗaya daga cikin, ni Alhajarat, ina ɗaya daga cikin matasan da muka jajirce daga Hayan Alhaji Ward, wanda muka kasa, muka tsare, muka raka shi, ya sani, wanda muka tabbatar da nasara ta sai da ya ci zaɓe. So amma a maganan da nake maka yanzu, muna da shekara 3 a wakilcin da aka tura shi, wanda shike a wannan shekara 3 ɗin da wata 2 zuwa wannan shekara 3 ɗin da muka shiga yanzu, mun shiga da kusan rabi, wanda shike kakar zaɓe ta kusa zuwa biyu nan da wata 4 zuwa 5 ba za mu sake wani zaɓe. Babu wani jajantawa ko wani wakilci ko wani alheri da ya taɓa zuwa wannan ɗan majalisa ya jajanta ma wa'annan mutane da nake magana na mazaɓu guda shida. Wannan ba wurin da zan yi rantsuwa ba ne saboda harkar siyasa ce, amma ko rantsuwa na yi, wallahi ni Abdullahi Lawali ina da yaƙini da tabbaci cewa wannan ɗan majalisa da muka zaɓa, wanda yake wakiltar mu yanzu, wanda na ce babu wakilci ma ba wanda ya san shi. Abubuwa suna faruwa da dama a yankunan mu na Tsafe ta Gabas. Wallahi tallahi bai taɓa zuwa ko ya naɗa kwamiti ko ya kira wani ya jajanta mishi ba. Ba a taɓa mutuwa ya je gaisuwa ba. Ba a taɓa rashin lafiya ya je ya kira wanda suke wakilan marasa lafiyar nan bai tallafa musu. Kai asali ma idan ana magana ta irin makarantar a ba da gudunmuwa, wanda shike mu mutanenmu al'ummar Zamfara mutane ne wanda shike muna da dukanmu yawanci kaso 95 musulmai ne. In aka zo harka ta addini, babu wani masallaci wanda wannan bawan Allah ya taɓa sayan amplifier wadda ake kiran sallah ko microphone, ko kuma ya sai sola ya je ya ba da gudunmuwa ko fallen kwano ɗaya.
A mazaɓu guda shida da muke da su. Sannan babu wata asibiti wadda wannan bawan Allah da nake magana a kan shi ya taɓa kai gudunmuwa cewa wannan ga gudunmuwar da ya ɗauki nauyin wa'anda za a yi ma tiyata, ko za a yi masu gyaran ido, ko za a masu tiyatan ƙaba, ko wata mace za ta haihu, ko kuma a'a, 'ya'yan wasu wa'anda ba su da hali suna ana so a sa su makaranta a taimake su, bai taɓa yi ba a wannan bagire da muke har yanzu.
A idan mun kariba wannan dan majalisa da kake magana, kusan dan majalisa ne wanda kusan idan ka ebe shi kakakin majalisar dokoki da mataimaki ne, kusan ba dan majalisa mai ƙarfi kamata yi. Al'umma za su yi mamaki matuƙa gaya, musamman ganin cewa shine shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki na jihar Zamfara, amma ka furta waɗannan kalamai akan cewa kila bi muku komi. To in bi muku komi, zaman mulkin da yake na wata shekara 3 da watanni za a ce, me yake muku?
Magana ta gaskiya, wannan maganar da nake gaya maka zan baka assignment. Kar a ce na yi magana da yawun baki na ni kaɗai, a'a, ni ina magana da yawun bakin mutane na mazaɓu guda shida wanda ka ji na lissafa maka. Idan tun da wannan bawan Allah har ka yi magana, na ji daɗin wannan maganar da kai, mun zo gurin. Zan kuma dawo wata ran zan yi hira da kai akan wannan assignment da zan ba da. Na baka assignment cewa, ko in ce na ba wa mutanen da suke kallon mu suke sauraron mu assignment cewa daga shekara 3 zuwa yanzu da muke wata kusan 5 zuwa wata 7 da aka wata 6 da aka zaɓi wannan bawan Allah, idan ya taɓa yin wani abu na alkhairi wanda yake abu ne wanda ake yi wanda za a taimaki al'ummar yanki, ko gyaran borehole, ko gyaran sola, ko a kai magani asibiti, ko a je a ɗaya wani kwano na wani masallaci, ko a je a taimaka a kai wani a kai in za a yi gyaran makabartu a ba da maganin feshi, ko kuma a taimaki wasu marasa lafiya, ko a taimaki 'ya'yan wa'anda ibtila'i ya faɗa ma ko da da abincin ci ne. Wallahi ina gaya maka, idan ya taɓa yin aikin da ya kai ₦500,000 a wannan yanki guda shida, ina ƙara gaya maka, ₦500,000 a wannan constituency project da ake cewa wanda yake wakiltar ka zai tashi a wata yana da abun da za a bashi kusan miliyan 5 na ya zo ya dibe ka, ya share ma hawayenka akan lalura ka in ta zo ma na ƙaramin aikin da zai maka. Idan ya taɓa yin wani abu tun daga cikin Tsafe Ward har 'Yan Kuzo B Ward, 'Yan Kuzo A Ward, Cediya Ward, Ɗauki Ward, 'Yan Ware Ward, ward guda shida da muke da su, idan ya taɓa yin aikin ₦500,000, na ba da wannan assignment ɗin, ƙarshen wannan watan zan dawo. Yau wata yana kaman 21 ga wata, 11 ga wata ko? To na ba da assignment zuwa 30 har zuwa wannan watan ya ƙare, kusan kwana 20 mai zuwa ko 31, in mai 31 ne wannan watan. Wallahi tallahi, a da baya na ga wasu kaman wasa suke, sun sa naira miliyan 2. Wallahi billahi azim, na yi rantsuwa da Allah da ya Annabi Musa ya tsarkake zuciyar shi daga bautar gunki, wallahi zan ba da naira miliyan 5. Gidauniyanmu ta campaign committee na Honorable Mustapha Cigari, wallahi tallahi mun ware naira miliyan 5. Zan baka draft check a nan, in na baka, in na rubuta na baka a nan, zai zama kamar violent abu ne wanda ya haramta a media a sa, za a ga kamar wani abu, amma zan rubuta in baka. Idan aka kawo inda ya aiki na naira 500,000 zuwa miliyan 1 a wannan yanki namu, wallahi tallahi wannan kuɗin draft da na gaya maka, a cire naira miliyan 5 a ba da. Ni ina gaya maka wannan maganar.
A ganin cewa shi kana magana ne aka yanzu wani ɗan takara na jam'iyyar NDC. A shi waɗanne irin alfanu kun ka gani ga rai wanda har kuke biya tai, musamman ganin cewa shi wancan da kake magana a kai a kun mara mai ba ya kai karagar mulki, yanzu kuma kuke son ku kawar da shi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. Wato Honorable Sa'idu Mustapha Cigari, ni ba wai na zo in yi tallashi ba ne. Dan mai biredi, in ka dube ni ka san ni ban yi kama da wanda zan zo a'a in ce ina talla ba ko ina hayaniya ko ta ce ko ce ko wani banga siyasa ko wani abun nan. Akwai mutane da dama, kamar yau na ga ya kaddamar da campaign nashi, campaign committee nashi, wanda abubuwan da ya yi kafin zuwa yau wanda suke a bayyane, Wanda ya ma mutane daban-daban, individual mutane daban-daban, masu neman gudunmuwa ta rashin lafiya, masu neman a taimake su a harkan gina masallaci, masu neman a taimake su a harkan gina islamiyya, masu neman a taimaki wasu marayu da marasa lafiya da marasa ƙarfi. Wallahi ka san kamar yadda na gaya maka, na ce bata kamata in yi rantsuwa ba, amma wani in bai ji ka rantsi ba ba zai yarda ba. Billahi azim, kawo yanzu Honorable Mustapha Sa'idu, daga sanda ya fito takara, abin da ya yi a kiyasi, wanda ba kamfen, ka san ba fara kamfen ba, abin da ya yi daga sanda ya fito takara zuwa yanzu, wallahi tallahi ya kashe ma al'umma kuɗi sun fi naira miliyan 20 na taimakon su da ya yi. Ni ba zan yi ƙarya ba, amma duk wanda yake bibiyan shi da yaran da suke yin harkan su na social media da waye zai gani, kuma mutane za su tabbatar. Sannan yau ɗin magana da nake maka, da ya kaddamar da campaign committee nashi na yaƙin neman zaɓe, akwai wadda muke da shi guda shida. Kowane ciyaman na party na NDC na ward ya ba shi sabon babur, ya ba shi sabon babur. Sannan akwai wanda suka zo suka yi waƙa, yara ne suka zo suka yi displayin waƙa, wanda ba a kai ga yin zama da su ba da waye, ba a ba su dama ba, ya ce a ɗauki naira miliyan 1 a ba su. Sannan akwai yariya ana ce mata Sayya Dama, wadda na ga ta zo, wata baiwa Allah, har ana magana ya ce to wannan yariya har ta mishi waƙa, ita ma ta yi kira akan mutane da yadda jajircewa shi da sauransu, akan mutane su ba da goyon baya. Ya yi alkawarin idan za ta yi aure zai mata kayan ɗaki. Wannan na gaya maka abin da aka yi ne yau, wannan nake gaya maka, mai biredi, wanda maganan da nake maka wannan, duk Zamfara, duk Zamfara, tun daga wanda yake kan jam'iyyar APC, tun daga kan ɗan takarar gwamna har zuwa yanzu, da wanda yake duk wani fati wanda yake har zuwa ɗan takarar ɗan majalisar jiha Amin, wallahi babu wani ɗan takarar da yake da capacity da yake da abin da yake yin abin da muke yi, ina gaya maka.
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'umma wannan yanki na lokacin zaɓe ya yi su fito su zaɓe shi?
Daga ƙarshe ina mai kira ga al'ummar mu da matasanmu, musamman matasa na wannan yanki namu, na wannan gunduma tamu, ward guda shida, da ina mai neman alfarma da ina so in ƙara kira gare mu da in jawo hankalinmu na farko da mutane su guji shiga miyagun harakoki da kuma shiga harakan miyagun ƙwayoyi da sauransu da harakan shaye-shaye. Wannan kuma abin da nake so in faɗa a nan shine ina kira ga al'ummarmu da su fito, ko dan da sun ma fito. Abin da nake so kawai yanzu, abin da mu muke jira, muke so al'ummar matasanmu, wanda ya san bai mallaki katin zaɓe ba, mun buɗe gidauniya wadda duk inda mutum yake za mu tura mashi kuɗin mota, ko yana zama Lagos ne, ko yana zama Port Harcourt, ko yana zama Abuja ne, ko yana zama Sokoto, kai ko Ilesha kake, ko duk inda kake zuwa kana neman kuɗi, za mu tura maka kuɗin mota, za mu sa mota ta ɗauke ka, ka zo ka yi katin zaɓe, saboda zai maka amfani ko ba dan zaɓe ba, a matsayinka na ɗan ƙasa, a matsayinka na ɗan jiha. Sannan ina kira ga matasanmu again da su guji shiga abubuwan da bai dace da su ba, kamar banga siyasa da sauran abubuwa na aikata manyan laifuka wanda zai iya ba ma matasa cikas, wanda shike wannan tahiyar matasa ce. Mu muna alfahari da matasa, kuma muna so mu ga matasa sun taho a wannan tafiya tamu, kuma muna tare da matasa 100%.